لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين.
Hasbuk. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana Asabar, daren Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 15, 1446 Hijiriya, kuma yau 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 15 a wannan majalisi na masallacin unguwar Rogo, kwata ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke cikin birnin Sokoto. Muna nan har yanzu a cikin Suratu Yusuf alaihi salam, wanda mun kai ƙarshen aya ta 101. To amma a cikinta muke yin darasi game da abin da ya shafi fassarar mafarki. To ina ganin Alaramma zai ƙara karanto mana dai rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda muka faɗa a ƙarshe, ya yi addu'a, ya roƙi Allah maɗaukacin sarki, yake cewa: ya Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki, ka bani abin da ka bani na mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ka kuma koyar da ni fassarar mafarki. Fatirar samawati, Allah ya Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai, anta waliyyi fid duniya, kai ne masoyina, majibincin lamarina, mai taimakona a duniya, wal akhirah, kuma kai ne mai taimakona a lahira, majibincin lamarina. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka riskar da ni da bayinka nagari. To a cikin bayanin da muke jiya, muna bayani akan ta'awilul ahadis da Allah Ubangiji ya sanar da Annabi Yusuf. To mun yi maganganu da yawa akan mafarki, muka ce yau Allah da za mu ƙarasa. Mu sani a cikin abin da ya kamata musulmi ya sani shine ba kowane mafarki ne in an gaya maka za ka gaskata shi ba. Saboda ƙa'ida tana cewa ba a gaskata mutum in ya zo ya faɗi mafarki, sai dai in dama mutum ne amintacce wanda aka saba da shi. Domin Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da ya saura sai bushara yaraha almu'min aw tura lahu, ko mumini yayi mafarkin ko a yi masa mafarki. Da haka za a iya maka mafarki a gano wani abu wanda idan aka gaya maka ka ƙudirce shi a cikin zuciyarka kuma zai iya faruwa. To da haka ba kowa ake gaskatawa ba sai wanda yake dama amintacce ne. Daga cikin ƙa'idojin, ƙa'ida ta biyu shine idan mutum ya yi mafarki, to idan dai mafarkin alkhairi ne, ana so ya ba da labarin mafarkin alkhairin, amma ya zama selective wajen ba da labarin, ya zama baka ba da labari sai ga wanda yake ƙaunarka. Don haka ba a ba da labari na mafarkin da aka yi sai ga wanda aka san akwai soyayya dama tsakani. Wanda aka fahimci cewa akwai damuwa, to ba a gaya masa mafarki. Kaga Annabi Yusuf ya yi kyakkyawan mafarki, ya gaya mahaifinsa, sai mahaifinsa ya hana shi ya gaya wa 'yan uwansa, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, saboda watakila idan suka yi maka mummunar fassara, fassara za ta iya fadawa, ko kuma za ka iya gaya wa makiyinka ya gano wani abu na alkhairi da zai faru a kan ka ya maka hassada. Sannan ƙa'ida ta uku shine haramun ne baka yi mafarki baka ce ka yi mafarki, Kowace niyya ce niyyarka, wai da niyyar ka nuna kai ka isa, ko da niyyar ka nuna kana son wani, ko kuma da niyyar ka damfari wani ka ce masa kayi mafarki, wannan haramun ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man tahallama bi hulmin, wanda duk yayi ƙaryan mafarki, lam yarahu, alhali bai yi mafarkin ba, yazo ya ce ai jiya na ganka a mafarki, ko jiya na ganna a mafarki nayi kaza, kullifa an yaqida baina sha'iratayn, za a matsa masa ranar alkiyama sai ya haɗa tsakanin gashi guda biyu, ya ƙulla tsakaninsu, ga ƙanƙantarsu amma kuma haka za a sa shi, walan ya fa'ala, kuma ba zai taɓa iyawa ba. Wa man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun, wanda kuma ya zo ya kutso kansa cikin mutane ya kasa kunne sai da ya ji maganarsu kuma alhali ba sa so, aw yafirruna minhu, ko kuma suna guje masa amma sai da ya je ya sato maganar su ya ji, subba fi udhunihi al-anak yawm al-qiyamah, za a kwarara masa wata mugunya mai suna al'anak ranar alkiyama, da ita za a yi masa azaba. Wa man suwira ko wa man sawwara suratan, wanda da ya sassaka gunki, uzziba wa kullifa an yanfukha fiha wa laysa binafikhin, za a azabtar da shi kuma a matsa masa sai ya busa rai a jikin wannan gunkin kuma ba zai iya ba. Daga cikin ƙa'idojin, ƙa'ida ta huɗu shine a shi mafarki kamar yadda muka faɗa, akwai wanda shaiɗan ne yake saƙa wa mutum ya zo ya tayar masa da hankali. To duk mafarkin da ka fahimci akwai shiririta da shirme a cikinsa, to ba a buƙatar ma sai ka faɗi shi ko ka ba mutane labari. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo wajensa ya ce, ya Rasulullah, ra'aitul barihata fi ma yara na'imu ka anna unuqi duribat. Ya ce, ya Rasulullah, jiya ina bacci sai ne mafarki irin abin da mutum yake gani a baccin nan, kamar gashi nan an tsinke min kaina gaba ɗaya, an sare min wuya. Fasa qata ra'asi, ana sare wuyan sai kaina ya faɗi. Fattaba'tuhu fa akhastuhu fa a'adtu makanahu, sai na bi kan na wani ɗauko shi na mayar da shi inda yake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya ce, idza la'iba shaytanu bi ahadikum, idan shaytan ya zo yayi wasa da ɗaya daga cikin ku, fala yuhaddithanna an-nasa bi, kada ka zo sai kana ta gaya wa mutane an yi kaza. Wannan daga gani kai ka san shaytan ne yake so ya cutar da kai. Shaytan ya gwada maka gashi nan an kama ka, yan garkuwa sun kama ka, shaytan ya zo ya nuna maka an yi gobara a gidanka. Ba lalle ne ya zanto abin nan zai faru ba. Ka bar shi a cikin zuciyarka kawai, ka yi isti'aza, ka yi tofi a wurin, ka canja wurin kwanciya, shi kenan. Abu na biyar shine, yawanci mutane na gari idan suka gaya maka sun yi mafarki, da wahala mafarkin ya zama ba gaskiya ba. Mafi yawan mutane na gari, kaga mutum yana mai da hankali akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga mutum ba shi da mugunta a cikin zuciyarsa, yana ƙoƙarin sauke haƙoƙin da suke kansa, to ka kiyayi wannan mutumin. Da wuya ya buɗe baki ya ce maka yayi mafarki kuma kaga mafarkin bai zama daidai ba. Don haka mafi yawan a mutane na gari mafarkinsu gaskiya ne. Abu na shida shine, akwai mafarkin da baya buƙatar fassara, ko dai saboda ya fito fili ƙarara, ko kuma saboda abin da yake faruwa ne aka nuna maka shi ya sake maimaituwa. Misali, yanzu duk wanda ya mafarki gashi an yi sallah, an je idi, an dawo, an ci abincin sallah, an je ziyarce-ziyarce, to dama za a je insha Allah. Da haka ba buƙatar ka zo ka ce to ni alaga ta wala sai gani na yi mafarki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan mafarkin kakka wahalar da kanka, ba sai ka je a fassara maka ba. Ko mutum ne ya fito takara a zaɓe sai mafarki ya ci, ko ya mafarki ya faɗi, wannan duka wani abu ne da yake sawa a cikin zuciyarsa zai iya faruwa. Don haka baya buƙatar dole sai ya nemi fassara, in dai ba a cikin mafarkin ya zo da wani abu da ya rikice masa ba. Wani lokacin bayan Allah nagari sukan yi mafarki sai su san fassarar wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma sai su gaza fassararsu.
Al'imamu a Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, ya ba da labari yake cewa lokacin da yake tarjamar Imamu San'ani, wanda ya yi abin nan, wanda ya yi littafin Subulus Salam. Shi Shaukani kun san shi ya littafin Nailul Autar ko? To San'ani, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi mafarki, ya gan shi a mafarki. Da ya yi mafarkin ya gan shi, sai ya gan shi a cikin wani yanayi, a sai yanayin kuma ya birge shi. Sai yake tambaya, sai yake cewa ina malaman hadisi? Sai ce ai malaman hadisi ga baki ɗayansu suna aljanna. To ya ce sai ya kama hannuna, sai yake ce min daƙiƙil isnada, daƙiƙil isnada wa ta'annaq fi alfazi hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa ina baka shawara, idan ka zo karatu ka tsaya ka dinga fasa isnadi, kana dandake bayani akan wane ne ya rawaito, wane ne ya rawaito, wane ne ya rawaito, sannan ka dinga numfasawa ƙwarai da gaske wajen sharhin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to bayan haka mun yi zance da shi, mun yi hira da shi da yawa, duk yawanci na manta. To amma daga baya shine sai ya gaya mun wannan, kuma sai ya zo ya rungume ni, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Ya ce to da na farka sai na gane ma'anar farkon mafarkin da ya ce min daƙiƙil isnada wa ta'annak fi alfazi hadisi Rasulullahi sallama, saboda akwai wani karatu da nake yi a babban masallaci na gari. To dubban mutane suna halartar wannan karatun, a ciki akwai alƙalai, a ciki akwai malamai da limamai, a ciki kuma akwai ragowar gama garin mutane. To ya ce to sai bari ina ganin akwai awamun nas daga magarin mutane, kawai sai ya zama bana tsanantawa, sai in dinga bayani sama-sama yadda kowa zai gane a tashi a tafi. Ya ce haka nake yi. Ya ce to ashe kamar San'ani yana gaya min ne in daina daka ta cewa wai in yi karatu kowa ya gane. Daƙiƙil isnada, kawai in mai da hankali akan karatun. Dan in ka daka ta cewa ai watakila wane da wane ba za su gane ba, to sai yaushe kuma za a yi wa al'umma karatun da shi ya kamata a yi mata? Ka zuba karatu, Allah ya ganar da wanda zai gane. Idan wani bai gane ba, to akwai wani wanda zai gane gobe ya je ya ganar da shi. Dole sai an samu wannan kuma a cikin al'umma, waɗanda kawai karatun suke kallo su yi shi da sunan karatu, alabashi malamai su fahimci karatun in sun guntsa su kuma suna da hikimar da za su sassaukar da shi na ƙasa-ƙasa masu gane. Kuma wani lokacin sangartar da kawai muke mu ce ba za mu gane ba, ai muna gane abubuwa masu zurfi na rayuwar duniya. Yanzu da cryptocurrency ta shigo, yaranmu da muke tunanin cewa mu sassauta musu karatu, su suke gane cryptocurrency, mu ba ma ganewa. Sarƙaƙiya ta bal da riƙe sunayen 'yan bal da sauransu, zaka je su tsaf a bakin yaran mu, amma su zo karatu ya ce da Allah ɗan sassauta musu, amma suna gane abubuwan rayuwa sosai, suna gane lissafi. To in aka zuba musu karatun, aka saba zuba musu a haka, za su zo ya zama ir karatu suke so. Haka juma ana karatu, in ba karatu mai zauki ba, za ka zo baka son hirarraki ma. A yanzu ga za ku lura da kyau sosai, za ku ga duk wanda ya saba da karatu da gaske a wajen malamai baya son hira. Da ya ji an fara ba da labarin hira, ni ma wata ran jiya an yi kaza, ran nan ma muna waje kaza an yi kaza, ran nan wane ya ce min kaza, ran nan wance ta ce min kaza, sai ka ji to wai yaushe kuma za a ce qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yaushe kuma za a yi maka karatun da da shi zaka tafi zuwa ga Allah? Ka duba yanzu, kaddara kana karanta economics, topic topic ne fa, da ka gama wannan sai ka shiga wannan, da ka gama wannan sai ka shiga wannan, wani sai an hada da calculation, wani sai an yi kaza. Yanzu kaddara da malaman economics ɗin nan za su ta baka labaran rayuwarsu da rigingiminsu da sauransu, zaka iya? Da ba a samu wani economist ko ɗaya ba. Biology in ka faro daga farko har ƙarshe tafiya ake, karatu ake ta yi. To karatun addini shi yafi dacewa da haka. Ba amma mu an zo karatun addini musamman ba abin da aka fara irin tafsirin Qur'ani. Kawai malami sai ya ɗau aya, ƙarshe sai ya cike ta da labaran duniya, a tafi can, a shiga can, a yi can, kuma ba ƙa'idoji na ilimi ba, ba hadisai ake fassarawa ba, ba wasu ayoyin. Wani lokacin ma in za a yi ta kewaya maka cikin ayoyin, Mujarradin kawai abin da zuciyarsa ta raya masa na munasaba yake ɗaukowa ɗauko, amma aka gama gaba ɗaya ga cuta fa'ida za a samu a nan, sai ka ga an kasa samun fa'idar da za ta ƙara maka level na imaninka, ko ta ƙara wanke maka ƙwaƙwalwarka, abin da baka sani ba a jiya yau ka sani, ko abin da ka san shi a kuskure yau ka gane shi. Da yawa haka muke yi. To abin da San'ani ya fassara, Shaukani ya fassara kenan, ya ce abin da malamin ne yake so ya gaya mun, in daina ta daka waɗanda za su je ce wai karatu ya yi tsauri. Daqiqil isnad, tsaya ka fasa isnadi. Da haka in ya zo kawai ƙala haddathana wani, ce wane shine wane wane wane, ga yadda hadisansa suke, ga misalan hadisansa, za a karɓa hadisansa ba za a karɓa hadisansa saboda kaza, misali ma a hadisi kaza saboda kaza. Yayi bayani daki daki sosai, wanda zai gane ya gane, wanda ba zai gane Allah ba shi ladan halatta. Wata annaq fi alfazi hadisi rasulullah sallallahu alaihi, sannan ka tsaya ka numfasa wajen bayanin lafazin shi kansa hadisin, a gaya maka mu'jizar annabi sama ta iya zance, sannan a gaya maka hukuncin da hadisin yake ɗauke da shi, saƙon da aka ce a isar, inda hali a ɗebo maka wasu dalilai da za su ƙara haska maka ka gane yadda za ka yi aiki da hadisin. Ya ce kawai sai na fassara cewa malamin nan alama ce Allah ya gwada min ta hanyar malamin nan akan in canja salo, in daina wancan ragon salon, in dawo miƙaƙƙen salo irin na malamin. Kuma ya canja ɗin. Ya ce to amma a cikin mafarkin kuma sai wani abu ya shige min duhu na kasa gane shi, shine da ya rungume ni nan ya ta kuka, sai na kasa ganewa. Ya ce to sai na tafi wajen wasu da Allah ya hore musu fassarar mafarki, sai na sake biya musu mafarkin, suka tabbatar min da wannan na farkon, suka ce can ƙarshe kuma da ya rungume ka yana kuka, ishara ce ta cewa abin da ya faru a kansa zai faru a kanka. Ya ce ilai kuwa ba a daɗe ba sai ga abin da ya faru a kan San'ani ɗin ma ya faru a kaina, kuma muka nemi taimakon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Abin da ya faru akan San'ani ya saboda ka san malami, akwai sanda malami dole sai ya yi siyasa, ko bai ba sai an yi da shi, tunda ko ba komai idan ya zama malami na Allah yana da al'umma da jama'a, to ɗan siyasa yana da kwaɗayin al'ummar nan da yake da su. In ma ya ce ba zai ba to za a yi da al'ummarsa, ko a je can a yi da sunansa ma bai sani ba. To kuma wani lokacin za a buƙaci a yi amfani da shi wajen yaɗa arin gizo ko farfaganda ta siyasa, ko kuma wani abu na alkhairi ma na siyasa. To idan kuma ya zama ya saɓa wa tunani da kuma ra'ayi na gwamnati mai ci, to ba lallai ne gwamnati ta ƙyale shi ba ita kuma. To shi ma haka sai aka yi masa kuce da kuma sharri na siyasa. Wannan sai yasa aka haɗa shi da gwamnati, ƙarshe har aka dai ta jarrabarsa, aka dakatar da shi da karatu, aka yi abubuwa da yawa. To shi ma Shaukani ɗin sai da aka jarrabe shi da wannan. To shi yasa ka'ida tana nuna ba lallai ne ya zama kowane mafarki yana da fassara ba. Akwai wanda fassararsa a zahiri take, akwai wanda kuma fassararsa a cikurkuɗe take, sai an nemi wanda Allah ya buɗa masa ya yassara masa sannan zai iya ba da fassara. Ƙa'ida ta bakwai shine akwai dalilan da suke sawa mafarkinka ya zama gaskiya. In kuma kana so za ka iya yi, kuma in ka jarraba insha Allah duk mafarkin da kai zai zama gaskiya. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake cewa wa man arada an tasduqa ru'yahu, wanda duk yake son in yayi bacci yayi mafarki kuma ya tashi ya ga abin ya faru a mafarki, to ga ka'ida ya ce falyataharras sidiq. Na ɗaya, ka sa wa kanka cewa a lokacin ba za ka yi magana ba sai gaskiya, duk abin da za ka faɗa gaskiya ne. Falyataharras sidiq, ya zama gaskiya za ka faɗa. Na biyu, wal yanam ala tahara, sannan idan za ka yi bacci a wa aklul halal, sannan ya zama halal za ka ci. Sannan na uku, ya zama wal muhafazati ala al-amri wan nahyi, kai ƙoƙari duk abin da Allah ya ce a yi a wannan ranar ka yi, duk abin da Allah ya ce a bari ka bari, abin da manzo Allah ya ce a yi ka yi, abin da manzo Allah ya ce a bari ka bari. Wal yanam ala tahara, sannan in zaka kwanta bacci ya zama kayi alwala, inda janaba a tare da kai kayi wanka, in babu kayi alwala kamilatan mustaqbil alqibla, sannan in ka tashi kwantawa ka kalli alqibla. Wa yadhkurullaha hatta taghlubahu aynahu, sannan kayi azkar. Kun san akwai azkar guda 14 na kwanciya bacci, to kayi su gaba ɗaya.
Sannan in ka gama kuma ka ci gaba da wani zikirin da Allah zai baka lada har sai idan ka sai ka yi bacci. To in dai har kai haka, fa inna ru'yahu la takadu takdhibul batta. To in dai zaka kiyaye waɗannan abubuwan, to da wahala kai mafarki ka ga ba bai faru ba. Kuma wallahi akwai wanda hakan suke. Akwai wanda da yayi mafarki, to akwai kalan mafarkin da idan yayi to zai fara gyara wasu abubuwa, saboda ya san wasu abubuwa za su. Wannan kuma gaskiya ne. Falyataharra sidiq wa akli halal wal yanam ala taha wa an yulazim al amra wan nahy, amra wan nahy, wa an yanam ala taharatin kamilatin, wa an yastaqbil al qiblata, wa an yadhkura Allah hatta taghlibahu ayna. Wayannan sharaɗan guda biyar suna cikin sharaɗan da suke sawa in dai kai mafarki, to insha Allah mafarkinka zai zama gaskiya. A ƙa'ida ta takwas, akwai lokutan da da wuya kai mafarki a wannan lokacin kuma bai zama gaskiya ba. Wannan kuma lokacin shine daidai lokacin sahur. Idan sulusun dare na farko ya huce, na biyu ya huce, na uku, gabanin sahur, za a ga duk wanda ya yi kamar yanzu, a yanzu haka, bari in ba da misali a bisa lokacin Sakkwato, kamar a lokacin agogon Najeriya da Nijar, kamar misali a ce daga ƙarfe 3 na dare har zuwa a kira as-salatu, har zuwa alfijir ya keto, da wuya mumini ya mafarki a wannan lokacin kaga mafarkin bai zama daidai ba. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in yake cewa wa asdaqur ru'ya ru'yal ashar, mafi gaskiyar mafarki wanda ya fi faruwa yawanci shine wanda ya fi faruwa a fili in ka yi shi, shine mafarkin da ka yi shi a lokacin sahur. Fa innahu waqtun nuzulil ilahi, domin lokacin ya haɗar da lokacin da Ubangiji yake sakkowa saman duniya, waqtirabur rahmati wal maghfira, kuma lokacin rahamar Ubangiji da gafara take ƙara kusanto bayi, wasu kunu shayatin, a lokacin shaidanu suke nutsuwa su yi kurum, wa aksuhu. To amma akwai mafarkin da kuma in ka yi shi ma galibi za ka ga ba lalle ya faru ba, shine al'atama, shine mafarkin da kai daga kwanciyar ka bacci. Shi yasa kakka tsorata idan misali ka kwanta bacci ƙarfe 9 zuwa 10 zuwa 11 sai kai mafarki. Yawanci wannan mafarkin ba kasafai ya cika faruwa a zahiri ba, ko da abin tsoro ne da kayi addu'a shi kenan. Inda intishari shayatin wal arwah ash-shaytaniyya. Shi yasa Ubadah ibn Samit yake cewa ru'yal mu'min kalamun yukallimu bihi ar-rabbu 'abdahu fil manam. Shi fa mafarki zance ne Allah yake tattaunawa da bawansa a mafarki, mafarkin mumini kenan. Haka Ibn Qayyim ya ka a cikin Madarijus Salikin. Sai a fa'ida ta 10 ga wanda Allah ya hore masa fassarar mafarki ko ga wanda aka zo aka gaya masa fassarar mafarki. Ƙa'idar farko da ya kamata ka ɗauka shine duk mafarkin da aka gaya maka ka fara kallafa wa kanka ka hango ɓangaren alherin da ke cikin mafarkin. Ko da zuciyarka ta raya maka wani abu, ka rinjayar da ɓangaren alkhairin da ke cikin mafarkin. Wannan ƙa'idar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, har doka ma ya sakula ya tura ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari a zuwa Kufa, ya ce a aika masa a cikin, kamar yadda Imamu At-Tahawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito a cikin Mushkilul Athar ba Ma'anil Athar, afwan, Imam al-Baghawi a cikin Sharh sunna. Sai na Umar ya rubuta wasiƙa ya ce amma ba'du, bayan haka, zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, fa inni amurukum bima ya'murukum bihi al-Qur'an, ku sani cewa ina umartar ku da duk abin da Qur'ani ya umarce ku da shi, wa anhaakum amma nahakum anhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, duk kuma abin da maza su ma ya hana ku to ina hana ku wannan abu. Wa amurukum bittiba'il fiqh was sunna, kuma na umarce ku da ku bi fiqhu, ma'ana a dinga sa hankali ana fahimtar me Allah da manzansa suka ce, was sunna, da riko da sunna, wat tafahhumu fil arabiyya, wat tafahhumi fil arabiyya, kuma ina horarku da lalle lalle ku dinga matsawa ku fahimci larabci. Wa idza ra'a ahadukum ru'ya, Kuma ina ba da dokar cewa daga yanzu duk wanda ya mafarki, faqassa ala akhihi, in ya zo ya gaya dan uwansa musulmi cewa na yi mafarki kaza, falyaqul khairan lana wa sharran li a'da'ina. Kafin ka ba da fassarar mafarkin, ga wata doka, ka ce insha Allahu alheri ne gare mu kuma sharri ne ga maƙiyanmu. Wannan dokar ta sai na Umar kuma an ci gaba da aiki da ita. Saboda haka idan aka ma ana iya reporting din mutum aga cewa da an je fassara masa, ana zuwa mafarki, na yi mafarki ga ni akan raƙumi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akan raƙumi ka ce eh, to mutuwa za ka yi. To sai aka yi ƙaran mutum kotun musulunci, a ce gashi nan duk wanda izo mafarki a wajensa to sharri yake ga. A'a, na yi mafarki ga ni akan raƙumi, masha Allah tabarakallah, a khairan insha Allah. To in ma da wani abu tukunna da ya kamata a faɗakar da mutum, an kwantar masa da hankali, to shi kenan sai a bi shi. Ko kuma in an san sharri ne kai tsaye, to ka a gaya masa abin da zai sa zuciyarsa ta buga. Duk da kuma suna ganin cewa ba wai haramun ba ne in ka gano gaskiyar, kamar yadda za mu ji a cikin ƙa'idojin da za mu bayar. Ko ƙa'idojin sun isa haka ne? A ƙara? To shi kenan. Sannan daga cikin ladubba na mafarki, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Bukhari da Tirmidhi suka rawaito, yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'a ahadukum ru'ya, idan ɗayan ku yayi mafarki, yuhibbuha, kuma sai ga yana son mafarkin, fa inna ma hiya min Allah, to daga Allah ne, falyahmadillah alaiha, to ya maza ya gode wa Allah. Misali mafarki kai gashi nan an kawo maka wata sabuwar mota, to in ka farka ka yi godiya ga Allah, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na gode maka. A'a, mafarki kai gashi ka yi sabon aure, sai ka gode wa Allah, alhamdulillah. A mafarki kika yi mai gidanki ya ce miki to in Allah ya yarda da ke kaɗai zai zauna, ba zai miki kishiya ba, sai ki ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Wannan sunna ce da wasu duk sun manta da ita. Ina kuke ya ku Ahlus sunna? Kuna bibiya ai ku ga ina sunna take. Ko dama aikin mu kenan wa iqamatus sunna. Ba kullun ne kawai aikin mu iya izalatul bid'a ba, akwai lokacin da kawai sunna za mu fito muku da ita. To ga wata sunna, idan mutum yayi mafarki in ya ga abin da yake so, to ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah, wal yuhaddis biha. Kuma ba laifi ba ne ka dinga gaya wa mutane, jama'a wallahi rana kaza da na kwanta sai ne mafarki na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka faɗa haka ai yayi, kana mai nuna farin ciki. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anas yake cewa qalla laylatun qalla laylatun ta'ti illa wa ana ara fiha khalili Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace da wahala in kwanta bacci in kwana a tashi, wallahi sai na yi mafarki na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwa ya ce wa Anasun ya ƙulu zalika wa ainahu tadrifan. Anas yana faɗa haka yana zub da hawaye saboda farin ciki na irin wannan kyautar da Allah ya masa. Duk ran da ya yi bacci sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kalatta kuma ka ba da labari ka ce jama'a wallahi a taya ni munna da addu'a, wallahi ni dai na yi mafarki ga ni na je Makka, saboda haka dai muna jira kuma muna fata, inna ila rabbina raghibuna. To wannan ba laifi ba ne ka ba da labari. Wa idza ra'a ghayra zalika, idan ko mutum ya ga mafarkin da baya so, mimma yakrahu, fa inna ma hiya min ash-shaytan falyasta'iz min sharriha. Kai maza ka ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, Allah ka raba ni da sharrin abin da na gani. Wala yadhkurha li ahadin, kuma kada ka kuskura ka gaya wani, fa innaha la tadurru. In dai kai haka to ka daura mafarkin ba zai cutar da kai ba. Za mu ji a cikin ka'idoji akwai mafarkin da yake da fuska biyu. Wake ba na so in shiga cikin wani abu mutane su ta buguwa suna cewa Allah a fassara musu mafarki. Ni ba na fassara mafarki, karatu ne nake karanta muku. Amma in ka ga mafarki mai fuska biyu, fil ghalib idan akwai fuskar alkhairi da kuma fuskar da ake tunanin sharri ce, karin jayar da ita akan alkhairin, ba abin da zai faru akan ka sai alkhairi. Misali kamar mafarkin haƙoran mutane, mutum ya mafarki ya ga haƙoransa sun fita, ko kuma misali mutum ya mafarki ya ga maciji a cikin mafarki, duk yana zuwa da alkhairi kuma zai yi ya zama kishiya alkhairi ne. To kaga a nan shaytanir rajim, Kuma kai ya ba da labari, amma idan Allah ya buɗa masa fassarar mafarki, ya san cewa kuma akwai wata siga da mafarkin maciji yake zama alkhairi, to ya sa ran wannan alkhairin. Amma in ya tashi ba da labari, kada ya ce ai mafarki yayi ya ga maciji kaza da kaza. Ya ci gaba da kirdadan alkhairi, insha Allah zai faru. An fahimta? Idan mutum ya mafarki, ya kamata in zai je fassara mafarki ya zaɓi ƙwararren mai fassara. Ba kuma kowane jigari-jigarin mutum ne yake fassara ba. Za mu faɗi sifofin masu fassara mafarkin a gaba insha Allah. Amma dole ma wanda zai fassara mafarkin nan ya zama mutum ne wanda yake ana kyautata masa zato. Na ɗaya, ya zama yana kulawa da littafin Allah. In so samu ne ya zama ya haddace Ƙur'ani. Ni dai ban cika nutsuwa da fassarar wanda bai haddace Ƙur'ani ba, amma ba haramun ba ne. Ko mutum bai haddace Ƙur'ani ba, Allah yakan iya haska masa. Da yawa akwai waɗanda yanzu suke tallatawa a gidajen, a kafofin watsa labarai ko a rediyo, kaga an sako mutum, kaji yana cewa duk abin da kake buƙata ka tambaya na mafarki mu fassara maka. Ko kaga mutum ya buɗe shafi a Facebook ko a TikTok ko a ɗaya daga cikin social media yana tallata cewa in kana buƙata a fassara maka. Wasu ma suna ɗan karɓar na goro in sun fassara ɗin. To wallahi da yawan su maƙaryata ne, mayaudara ne. Galibin masu fassara mafarki ba sa tallata kansu. Kuma ka lura da kyau, in baka wata formula, duk mutumin da ka ga kana bin sa ya fassara maka yana ƙi, to ka sa ran fassararsa gaskiya tana da nagarta da yawa, musamman in ya iya din. Akwai wanda yake kin saboda bai iya ba tsakani da Allah. Akwai wanda kuma a'a, baya son fassarar mafarkin ta zame masa wani aiki ne, tunda ba aiki ne da zaka yi a dinga biyan ka ba. To amma yanzu har Allah Allah ma mutum yake yi shi ya mai da kansa. Za a gan su irin waɗannan galibin su bokaye ne. To dama in ta ci abokancin sai a koma harkar mafarki kuma. Allah ya sa mu dace. Shi yasa aka tambayi Imam Malik, aka ce masa ayu'abbiru ru'ya kullu ahadin? Wai kowane mutum aka gaba da shi za a iya gaya mai mafarki ya fassara? Sai ce abin nubuwati yul'ab, da ilimin annabta ake so a yi wasa? Ar-ru'ya juz'un minan nubuwa. Ku sani fa mafarki wani ɓangare ne na annabta. Fala yul'ab bin nubuwa, ku daina wasa da annabta. Da haka sai mutum yana da masaniya akan Qur'ani, sai mutum ya san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya zama mai kyawawan halaye, sai mutum ya zama mai kaifin hankali da basira, sai mutum ya zama mai bin abubuwa a sannu, ba shi da garaje, sai mutum kuma ya san at least yana da abin da ake kira human psychology, yana da ilimi na sanin ɗabi'ar ɗan adam. Kuma galibi mafarki ya fi daɗin fassara ga wanda ya san ka, ya san rayuwarka, saboda tarihin rayuwarka yana da tasiri akan abin da kake gani a mafarki. Shi yasa in akwai mai fassara mafarki a garinku, to kar ka tsallake ka tafi da wani garin in dai ba akwai wani sababi da dalili ba. Domin in ka tafi wajen na wani garin, watakila sai an tafi bankaɗe bankaɗe a je a tambayo wani abu na rayuwarka, kana yin kaza, saboda akwai lokacin da mai fassara mafarki abubuwan za su zo masa a kukkulle. To kamar likita ne, sai ya maka wa'yansu tambayoyi, to garin tambayoyin watakila a je a tambayo abin da baka so ka faɗa. Amma in wanda ya san ka ne, wani ba zai zama yana da buƙatuwa zuwa ga wa'annan tambaye-tambayen da yawa ba, kai tsaye zai baka fassarar mafarkinka. Abu na 12, idan ka san kana da wata damuwa da mafarkin da kai, ka a fassara maka shi. Rashin fassara maka shine zaman lafiyanka, domin fassarar mafarki ba ƙarya ba ce, kuma ko jahili ne ya fassara ta, ko da maƙiyinka ne ya fassara ta, zai iya faruwa a kanka, ya faɗa kanka. A hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud, a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi, daga Abu Razin al-Uqaili, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yake cewa ru'yal mu'min juz'un min 40 juz'an min an-nubuwati wa hiya ala rijli ta'irin. Mafarkin mumini wato kaso ɗaya ne daga cikin yanki 40 na annabta, kuma mafarki ana yin sa tsuntsu yake tashi da ita. Tsuntsu zai ɗau mafarkin da kayi, tsuntsu zai tashi da ita.
Malam ya tahaddas biha, tsuntsu zai ta tafiya da ita har yayi nisa da ita, kai ta can wani wajen ma, amma kafin ka fa ba da labarinta. Fa idza tahaddasa biha, amma da zarar ka faɗa, waqa'atu, zai faɗo maka mafarki. Shi yasa dama in kana jin tsoro, to kame bakinka ka yi shiru, kar ka faɗa. Wasu abubuwan da yawa suna faruwa akan mu saboda garaje wajen faɗan mafarki. Abu na 13 daga cikin ƙa'idojin mafarki, akwai abin da ya zo a cikin hadisi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce, "Ya Rasulullahi, na yi mafarki kaza da kaza da kaza." Ya zo ya karanto mafarkin. To a lokacin sahabbai suna wajen, sai na Abubakar yana gun. Sai na Abubakar ya ce, "Ya Rasulallahi, bi abi anta, wallahi latad'anni fa a'buruha. Ya Rasulallahi, na fanshe ka da gyatumina da gyatumata, a bani dama in fassara masa ita. Na yi rantsuwa ni ne zan iya fassara mafarkin nan." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "To fassara masa." Sai na Abubakar ya saurari mafarkin nan a nutse kuma ya fassara. Bil munasaba, sai na Abubakar, in ka ɗauke manzo Allah ba wanda ya kai shi iya fassarar mafarki. Yana cikin ƙwararrun waɗanda Allah ya ba su baiwa fassarar mafarki, baya kuskura fassarar mafarki. To yana fassara wannan mafarkin sai ce, "Fa akhbirni ya Rasulullahi, bi abi anta, asabtu am akhtatu? Ya Rasulullahi, ina so ka bani labari, wannan mafarkin da na fassara na yi daidai ko kuma akwai kure a ciki?" Sai manzo Allah subhanahu ke cewa, "Asabta ba'dan wa akhtata ba'dan. Ka canki wani ɓangaren akwai, amma akwai ɓangaren da baka canka ba." To ka'idar a nan shine, duk ƙwarewa mai fassarar mafarki zai iya yin kuskure a wajen fassara, tunda ba nassi zai ɗauka ƙararra ya aiki da nassi ba. Fassarar mafarki akwai jur'a a cikinta, akwai kuma ijtihadi mai girma a cikin fassarar mafarki. Ƙa'ida ta 14, ita ma ga masu fassara. Idan aka zo maka da mafarki ana so ka fassara, to ka bi a hankali, kada ka yi garaje wajen fassara mafarkin. Idan ka gano wani abu wanda yake akwai tashin hankali a ciki, to ba a so ka kwatsawa wanda izo mafarkin da mafarkin wannan tashin hankali. Hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Darimi a bisanadin hasan. Ibn Hajar ya hassana wannan isnadin wannan hadisin daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Wata mata cikin mutanen Madina tana da wani miji ɗan kasuwa. Ku tsaya da kyau ku ji. To wannan mijin nata yakan yi tafiya. To wata rana sai ta yi mafarki, ko kuma ta kasance duk sanda mijinta ya tafiya sai ta yi mafarki. Tana yin mafarki duk sanda mijinta ya tafiya. To kuma sannan galibi in ya tashi yin tafiyar, yakan tafiya batta da ciki. To a ciki wata rana sai ta yi mafarki, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulullah, inna zawji kharaja, mijina ya fita, tajiran, ya tafi neman abinci, fatarakani hamilan, sai ya barni da ciki. Fara'aitu fi ma yaran na'imu, sai na gani a mafarki, anna sariyata baitin kasarat, cewa ginshikin da aka ɗora ginin gidana akai ya rushe. Wa inni walattu gulaman a'war, kuma gashi na haihu, kuma ɗan da na haifa idansa ɗaya." Wannan mata da ta zo, manzala ta gaya wa, a lokacin Aisha ba ta gurin. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sama yake cewa, "Khairun, alheri ne, yarji'u zawjuki, mijinki zai dawo, yarji'u zawjuki alayki insha Allahu ta'ala salihan, zai dawo lafiya. Wa taladina gulaman barran, kuma zaki haifi ɗa mai kirki da biyayya." Fakarar taraha marratayn aw thalatha, to takan yi wannan mafarkin so ɗaya ko so biyu. To a nan ya kamata wannan baiwa Allah da ta ga wannan mafarkin ta takaita a iya fassarar da manzo Allah sama ya mata. To amma dai sai take dan buƙatar dai ko da za a dan ƙara mata wani abu dai a cikin fassarar mafarkin. Kaga manzo Allah sama ya bata kyakkyawar fassara ko? Amma wannan abin da manzo Allah sama mata fa'al ne, shine abin da manzo Allah ya ce, "Walakin yu'jibni al-fa'al." Shi mafarki ba canfi ba ne, gaske ne. To amma duk da haka kakka canfa ka ce duk wanda ya kaza dole kaza ne zai faru, amma Ka ga mutum ya yi mafarki ka ba shi kyakkyawar fassarar da insha Allah za ta iya faruwa, wannan ba laifi ba ne, kuma zai yi zama yana da wata fuskar. To wannan mata sai ta tafi wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sai ta ce mata, ni ko mafarki ne, me ya faru? Ta ce ai na yi mafarki inna sariyata baitin kasarat wa inni waladtu gulawan a'war. Ta ce haka kika yi mafarkin da gaske? Ta ce ita ce mijinki ko zai mutu a can a tafiyarsa, kuma za ki yi barin cikin naki. Ai ko sai matan nan ta dinga kuka, ta dinga kuka, ta dinga kuka, har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya ganta tana ta kuka, ya ce me ya faru? Ta ce ai ya Rasulullahi ga abin da ya faru, mata ce ta zo ta ce ga abin da ta faɗa ga abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake ce mata, to Aisha, me isa idan ɗaya daga cikin ku aka zo masa da mafarki ba zai faɗi alheri ba, ko kuma ya ce khairan insha Allah, ya jingina abin zuwa ga alkhairi? Kamar nan ana nuna na Aisha Allah ya ƙara da ko mu ana fahimtar da mu cewa idan ka tashi ka hango mafarkin, ka yi ƙoƙari ka kwantar da hankalin wanda ya zo maka da fassara mafarkin, kar ka gaya masa abin da zai tayar masa da hankali. Daga cikin fa'idojin da za mu ɗauka a cikin abin da ya shafi mafarki shine a wannan abin da manzo Allah ya nusar da mu, wani lokacin akan fassara mafarkin a zahirinsa, wani lokacin kuma akan yi sayan zance. Kamar yadda ke cikin hadisin Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa i'tabiruha bi asma'iha, kwa iya fassara mafarkin da abin da kuka gani, wa kannuha bi kunaha, wanda kuma za ku yi saye ku yi saye a ciki, amma war ru'ya li awwali abir. Yawanci idan ka ce zaka je wajen wane da wane, to mafarki galibi abin da ya fi faruwa shine farkon wanda ya fassara, to fassararsa ce tafi yawanci ita tafi faruwa. To jama'a, ga lokaci yana hararanmu, zan ƙara mana abubuwa a taƙaice kaɗan a cikin abubuwan da suka shafi fassarar mafarki, musamman wasu ƙa'idoji da suke da alaƙa da fassara mafarkin. Na ɗaya, akan fassara mafarki idan aka yi izina da abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar misali, a ga ƙwai a cikin mafarki. Misali mutum ya ga ƙwai a cikin mafarki, to yawanci ƙwai a cikin mafarki zai ya zama fassararsa kamar mace ce ko mata ne. Kamar yadda Allah ya siffanta matan aljanna ka annahunna baydun makanu. To yawanci masu fassara mafarki in suka ga akwai kwai a ciki, suka kuma ga yanayin surar yadda mafarkin ya zo, to sukan iya fitar da wannan fa'idar daga cikin fassarar mafarki. Amma ba a gane, mutane 10 za su iya yin mafarki iri ɗaya ya zama kowa fassararsa daban. Saboda shi mafarki ana duba duk abubuwan da suka faru ne a cikin mafarkin, ba wai abu ɗaya kawai ake ɗauka ba. Wannan shi ne. Wani lokacin kamar yadda na gaya muku, Ibn Sirin ya kafa hujja da sun ma'azzana mu'azzinun da kuma wa'azzin fin nasi. Kaga ya duba Qur'ani. Shi yasa a can na ce muku yana da kyau a ce mai fassara mafarki yana da masaniya da ilimin Qur'ani. Wataran kuma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ake fassara mafarki. Kamar misali, idan mutum ya mafarki ya ga dabino a mafarki, to galibi dabinon nan yana magana ne akan mutum, kamar ramzi ne na mutum. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Abdullahi dan Umar ya sifanta dabino da mutum. Abu na uku daga cikin abubuwan da yawanci masu fassara mafarki suke la'akari da shi shine sukan fassara mafarki da kamanceceniyar sunaye. Kamar yadda ke cikin hadisin Anas, manzo Allah sama yayi mafarki ga sun je gidan Uqbah ibn Rafi', kuma an kawo musu Rutab ibn Tab. Sai manzo Allah ya fassara mafarkin da cewa inna Allah kataba lana rif'ata fid dunya, saboda Abu Rafi' da yake cikin mafarkin. Sannan kuma ya fassara shi wa anna lana al'aqibata fil akhirah saboda Uquba, wa anna dinana qad taba saboda Rutab ibn Tab. Sai manzo Allah ya fassara da sunayen da ke cikin mafarkin, sunaye ne masu kyau. Kowane suna sai manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara shi da abin da zai iya faruwa, kuma abin da ya faru kenan. Sannan akan fassara mafarki wani lokacin da yanayi da ayyukan da aka ga sun faru a cikin mafarkin.
Sannan kuma ana fassara mafarki wani lokacin idan abu ya faru to kishiyarsa ne yake faruwa. Akwai wata maganganu da wasu maganganu da ake faɗa a ce yawanci in kai mafarkin mutum ya mutu to za a ga yayi tsawon rai. Wannan ba ƙa'ida ce guda ɗaya ba, amma akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan ƙa'idar. To sai dai kuma su masana mafarkin sun san yaushe ne ake amfani da kishiyar abin da aka gani a matsayin fassarar mafarki, da dai wa'yansu ƙa'idoji masu tarin yawa. Abin da zan cike mana da shi shine mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, wanda yake cewa kullum Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan ya idar da sallar asuba yana ce mana, a cikinku akwai wanda ya mafarki? Idan ka yi mafarki sai ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara maka. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan an idar da sallar asuba sai yake ce mana, hal minkum man ra'a ru'ya? A cikin ku akwai wanda ya mafarki? Hadisin Samura ibn Jundub, Allah ya kara yadda a gare shi, yace a cikin ku akwai wanda ya mafarki? Sai aka yi shiru, ba wanda ya mafarki. Sai maza Allah ya ce, to ni na yi mafarki, ina kwance sai ga wa'yansu sun zo su su biyu suna zuwa a taniyar lailata atiya ne, wayansu sun zo min a cikin daren nan su su biyu, wa innahuma ibta'athani, kawai ina cikin bacci na suka tashe ni, wa innahuma qala li intaliq intaliq, kawai wa'annan sai suka ce mun mu tafi. Maza Allah ce sai muka ci gaba da tafiya. Muna cikin tafiya sai muka zo wani waje, sai na ga wa'yansu mutane guda biyu, ɗayan ya ɗauki wani makami a hannunsa, sai ya tafi kan ɗayan, sai ya luma masa a muƙamuƙinsa, a kumatinsa, sai ya farke masa kumatin nasa har izuwa ƙeyarsa, sai ya zara makamin, sai ya nutsa masa a karan hancinsa, sai ya farke masa shi har zuwa ƙeyarsa, sai ya luma masa shi a idansa, sai ya farke masa har zuwa ƙeyarsa. In ya gama da dama sai ya koma hagu, sai ya masa haka. Kafin ya gama da hagun, daman kuma ta warke. Sai da ce, a'udhu billah, subhanallah, me yake faruwa, me yake faruwa? Yusharshiru shidquhu, yusharshiru shidquhu ila qafa, wa min kharuhu ila qafa, wa aynuhu ila qafa. Sai suka ce intalik intalik, tafi tafi tafi, mu je zuwa. Yace muna tafiya kuma sai na hango wani a can ƙororuwar sama yana ɗauke da wani mulmulallen ƙarfe a hannunsa. To sai ya saita wannan wanda yake ƙasan, sai ya rotsa masa shi aka, sai ya rugurguza masa kai, sai ya sauko ya ɗauki ƙarfensa ya kuma komawa, sai ya sake wurguwa ya sake masa. Sai na ce masa, subhanallah, subhanallah, wa'annan fasuwaye? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce, sai suka ce mu tafi, mu tafi. Muna cikin tafiya sai kuma muka zo wani kogi na jini, ga wani mutum a bakin kogin da duwatsu a hannunsa, ga wani kuma can yana ta ninkaya yana iyo a cikin kogin. Sai ya taho zai fito, wannan mutumin da yake bakin kogin sai ya ɗauki dutsen nan sai ya danna masa a baki, sai ya sake nutsar da shi a cikin kogin. Na ce subhanallah, wa'annan fa suwaye? Suka ce mu tafi, mu tafi. Ya ce muka ci gaba da tafiya, can sai gashi mun zo wani waje, wani abu kamar tanderu, irin wanda abin da ake yin biredi da shi, oven wanda ake gurasa, ana babbaka wa 'yansu mutane wuta a ciki tsirara ba kaya a cikinsu. Idan zafin wannan tanderun ya lashi fata su dawwadu, sai ka ji suna harguwa suna ihu. Na ce subhanallah, wayannan kuma suwaye? Aka ce mu tafi, mu tafi. Ya ce muna cikin tafiya can sai gashi mun zo wata fadama, sai ga wani dattijo, sai ga waɗansu yara, tarin yara masu tarin yawa, ban taɓa ganin inda aka tara yara kamar waɗannan ba. To sai muka huce, muna zuwa sai gashi mun zo muka tarar da waɗansu mutane suna da halitta iri biyu. Ɓangaren halittar su baka taɓa ganin halitta mai kyau irin ta ba, ɗaya ɓangaren kuma baka taɓa ganin halitta mai muni irin ta ba. To suna nan, daga baya sai a kira su, sai su fada cikin wani ruwa, sai gaba ɗaya kuma halittar tasu sai ta koma mai kyau. To daga nan kuma muna cikin tafiya sai aka nuna mini wani gida ka ta fare wata gona, sai aka ce daga kanka. Sai na ɗaga kaina, sai aka ce min me ka gani? Sai aka ce wannan, sai ce aljanna na gani. Sai suka ce to wannan aljanna taka ce.
Sai maza su ce to ku ƙyale ni ma ku ko in shiga. Sai suka ce a'a, za ka shiga ne tukuna, yanzu ka tsaya mu baka fassarar abin da ka gani a cikin mafarki. Shi kuma nan mala'iku sai suka fassara mai, sai suka ce na farko dai mutumin da ka gani yusharsharu shidquhu ila qafa, wanda ake farke masa kumatinsa da hancinsa da idansa, mutum ne da a duniya yake yin ƙarya, nan take ƙaryar ta karaɗe duniya. Yakdhibul kidhbata fatablughul afaq. Kaga lokacin da aka faɗi wannan ba TikTok, ba Facebook, ba WhatsApp, amma sahabbai sun gaskata abin da manzo Allah sama ya faɗa, saboda ba sa shakka, su komai manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. To muwa mun yadda, kuma yau sai gashi Allah ya ƙara gaskata mana magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da za ka yi tawaki ya za a yi mutum ya yi ƙarya ta karaɗa duniya, yanzu kana rubutu a Facebook in ƙarya kai ma yanzu nan za ta karaɗa ko ina. To wannan ita ce azabar da za a yi mai wannan a cikin kabari. Ya ce amma mutumin da kaga ana rugurguza masa kai kuma, shi kuma wannan shine mutumin da Allah zai bashi Qur'ani da ilimi, amma ya tabbacinsa ba zai tashi ya tsaya ya kiyamul laili ya bauta wa Allah da shi. Ya ce amma kuma wanda ka gan shi a cikin kogin jini yana iyo, sai ya zo zai fita a mayar da shi a danna mar dutse a sake nutsar da shi, shine mai cin riba. Su kuma waɗanda ka gani tsirara ana babbaka su a cikin tanderu, su kuma su ne mazansu da matansu, su ne mazinata. Wannan dattijan da ka gani kuma Annabi Ibrahim ne kakanka. Yaran nan da ka gani kuma 'ya'yan musulmai ne da suka mutu kafin su balaga. Wayannan mutane kuma da ka gani masu yanayi biyu, to wayannan mutane ne khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a. To kun ga manzo Allah sallama yayi mafarki kuma an fassara masa. To wannan shi yasa sahabban manzo Allah sallama kowa yake sha'awar yayi mafarki ya zo ya ga Annabi sallama. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lokacin muna samari, muna matasa, muna kwana a masallaci, kowa yana so yayi mafarki dan ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fassara masa. To ni ma ina ta jira in yi mafarki, har sai wata rana na mafarki. Da na yi mafarki sai ga shi wa'yansu mala'iku biyu sun zo min, suna zuwa sai suka tashe ni, suka kama ni, sai suka yi sama da ni. Sun yi sama da ni can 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 sama. Ya ce wallahi suna tafiya da ni hatta asharafa bi ala nari jahannam, ba su tsaya ko ina da ni ba sai wutar jahannama. Fara'aituha matsuwiyatan ka tsayyil bi'ir, sai na ga wutar jahannaman an ɗaure ta kamar yadda ka san ana ɗaure rijiya. Wa ra'aitu fiha unasan yu'azzabuna a'rifuhum, a ciki sai na ga wa'yansu mutane ana ta gana musu azaba, kuma wallahi na san su. Da ya ga dama da zai ce da wane da wane ne, watakila munafukai ne da an san su dama a tun a duniya. Yace sai na dinga cewa a'udhu billahi min nari jahannam, a'udhu billahi min nari jahannam. Yace na dinga daga muryata ina faɗa haka, sai suke cewa lam tura lam tura, bar a hankali ba za a tsoratar da kai ba. Yace da na farka sai na kasa zuwa in gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace sai na je na gaya wa Hafsa yar uwarsa kenan, ita kuma sai ta ce min ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzon sama ya ji sai ya murmushi, sai ya ce wa inna Abdullahi rajulun salih, ko ni'mal mu'minu Abdullah, madalla da mumini Abdullahi dan Umar, law kana yaqumu min al-layl, da a ce yana kiyamar layli da ba zai yi wannan mafarkin ma na ban tsoro ba. Tun daga rana har Abdullahi dan Umar ya bar duniya bai ƙara fashin kiyamar layli ba. To ƴan uwa, da wayannan kalmomi nake ƙara jan hankalinmu akan cewa mafarki yana da mahimmanci, kuma ya kamata mu ɗauke shi da mahimmanci, kamar yadda na karanta muku na kawo muku hadisai. Na san daga farawanmu zuwa yanzu mun kawo hadisi ya kai 15 aƙalla, wanda kuma wannan ilimin ana baka ne don ka yi amfani da shi. Abinda ka sani ka tuna, wanda ka manta, abinda kuma baka sani ba yanzu ka sane shi, kuma ka sa shi a cikin zuciyarka, sa'annan kuma ka yi aiki da shi. Sannan mu ji tsoron Allah, kada mu dinga yi wa Allah ƙarya da sunan fassarar mafarki. Kuma idan ka yi mafarki in na alkhairi ne, ka duba ka ga wa ya dace ka gayawa don ya fassara maka wannan mafarkin. Sannan kuma in an fassara maka sai ka yi farin ciki, ka gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma ka yi fatan samun abin da ya kunsa na alkhairi. Amma Kada mu irin ta sufaye, su kuma daga gaba ɗaya addininsa ya koma mafarki. Shi yasa ake cewa man itamada alal manamat bil munamat, wanda duk ya dogara da mafarke mafarke, ce shi ta mafarki zai nemo sa'arsa, yana jira ya yi mafarki ko a yi masa, ko gaba ɗaya addinin ya koma mafarki, to zai mutu da buri, ba zai taɓa yin komai a rayuwarsa ba. Wa man da bil karamat, wanda kuma kullun shi dai rayuwarsa a gaya mai karamar wani, karamar wali wani, bil karamat, shi kuma zai mutu da gyangyaɗi da bacci. Saboda haka dole mu tsaya a matsayin mu na Ahlus sunnati wal jama'a, ba za mu yi sakaci ba kuma ba za mu wuce gona da iri ba. Allah ya sa mu dace. A lokaci yayi, a nan za mu tsaya duka ƙarƙashin rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Sai Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi a aya ta 102 a cikin wannan sura mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara sanarwa cikin irin taimakon da aka samu na marayu wanda ake ba wa kwamitin marayu. Akwai taimako da 'yan agaji na wannan jiha mai albarka suka tara na wannan majalisi a zagayen da suke a wuraren tafsiri tsakanin Savannah Bank da Unguwar Rogo. Kun tara kuɗi naira 36,655. Allah ya saka da alkhairi. An ce a ba wa kwamitin marayu domin siya wa marayu, domin raba wa marayu. Kuma an samu taimako shi ma zuwa ga marayu daga Alhaji Sahabi Bojo Bodinga, sarkin yaƙin Bodinga. Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ba da kuɗi guri na gugar wuri naira 300,000, ya ce a bayar a asusun marayu. Allah ya saka masa da alkhairi. A duka wanda ya bayar, Allah Ubangiji shi ma ya saka masa da alkhairi. Akwai yan uwa da suke buƙatar mu musu addu'a a kan buƙatunsu, wanda Allah ya san su kuma ya san buƙatun nasu. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu, ya biya musu buƙatunsu. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. اللهم إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا حبك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.